Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau zan nuna muku yadda za ka koyi English ko Hausa a cikin wayarka. Idan Hausa kake ji, akwai yadda za ka yi ka koyi English. Idan kuma English kake ji, akwai yadda za ka yi ka koyi Hausa. Duk a cikin application ɗin da zan muku bayani shi yanzu. Kar ka manta dai ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa. Ni ne naku Abba Gaye, mai kiɗa mai waƙa. Kar ka manta dai ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawa. Za ka shiga cikin inda kake yin downloading ɗin application, sai ka rubuta wannan sunan kamar haka. In ka rubuta Hausa Dictionary, sai ka shigar. Ka gansu da yawa, amma bari mu nemi wanda muke nema. Yauwa, ka ga wanda muke nema nan. Bayan ka sauke shi, ka ga yanda fuskan application ɗin yake, sai ka taɓa nan gurin, ka rubuta abin da kake so ka san ma'anan shi da yarenka. Inda in Hausa kake ji, inda Hausa za ka rubuta, sai ka taɓa nan. Ka gani ya koma Hausa. Inda English za ka rubuta, sai ka ƙara taɓa, ka ga ya koma English. To sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. In ka taɓa nan ka rubuta,
Boy.
Sai ka taɓa nan gurin, zai gaya maka da English. Sai ka taɓa nan gurin kuma zai gaya maka da Hausa.
Boy. Yaro.
Ka gani? Idan kuma kana son ka yi saving ɗin shi, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, to ko da yaushe in ka shigo application ɗin, ka zo ka taɓa nan gurin, za ka gan shi. Ka gani, ni da yake na ɗaɗɗauko na ijiye wayannan ne, ka ga wanda na ajiye nan, ka gan shi.
Boy. Daughter, girl, thank you for listening.
Kaman kana son ya karanta maka, ba sai ka taɓa shi ba, kawai nan za ka taɓa speaker nan. In ka taɓa shi, za ka ga yana karanta ma.
Antonyms: boy, daughter, girl, female, child, little girl. Adjective: boy, yaro. Thank you for listening.
Ka gani? Kaman kuma in kana muryan baka, idan kana son ka, kaman kana son ka saita application ɗin, nan za ka taɓa. To duk wani saitin shi yana nan. Za ka iya ka saita application ɗin duk yanda kake son shi. In kana son ka saita shi. In kuma kana son ka, ko da ka fita daga cikin application ɗin, ya zamana za ka iya amfani da shi a kowane cikin application ka shiga. Za ka iya zuwa ka taɓa nan gurin, sai ka ja shi haka. Ga nan gurin, sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka taɓa nan ɗin nan, sai ka ja shi haka. In ka zo kai a haka za ka gan shi. To in ka taɓa nan gurin, za ka kunna shi kenan. Ka gani? Ka ga in ka ja shi haka ka rage shi, in kai haka kuma ka gani. To in ka bar shi haka, ko da ka fita daga cikin application ɗin, za ka ga yana nan wannan ɗin, sai ka fita. Bayan ka fita, bari mu shiga wani application ɗin. Kaman ka shiga wani application, kana son ka rubuta da wani abu a cikin ya Hausa Dictionary ɗin, kawai nan za ka taɓa, ba sai ka koma baya ka shiga application ɗin ba, nan kawai za ka taɓa. Da ka taɓa shi, ka gani, sai ka rubuta. Ka gani, sai ka taɓa shi haka.
Water. Water.
Idan kuma misali muryan ba ka jin shi yana fitowa yanda ya kamata, Za ka iya fita daga cikin application ɗin ka shiga cikin saitin wayanka. In ka shiga cikin saitin wayanka, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa nan haka. Yawwa, ka ga nan duk yanda kake son ka saita shi za ka iya saita shi.
This is an example of speech synthesis in English.
In ka ja shi haka.
This is an example of speech synthesis in English. This is an example of speech synthesis in English. This is an example of speech synthesis in English. This is an example of speech synthesis in English. This is an example of speech synthesis in English. This is an example of speech synthesis in English.
Duk yanda kake so za ka iya saita shi. Sai ka taɓa nan ɗin nan wajen Hausa Dictionary ɗin, sai ka taɓa shi. Ba sai ka koma can ka shiga cikin application ɗin ba.
U.
Ka gani?
Ni ne naku Abba Gaye, mai kiɗa mai waƙa.